Addini a wajen Allah shine mene? Musulunci. Yawa. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wa ila idan ba haka ba, ina tura ƙalubale wa malam dan Allah ya fito da ayan da take ce Allah ya ce a mutunta addinin wasu, ya kawo, ko inda annabi ya ce a mutunta addinin wasu. Babu, babu wannan, babu shi a cikin musulunci, babu shi. Dan musulunci bai dama akwai wani addini maballantana. Addini a wajen mu shine addinin musulunci. Kristoci Allah ya umurce su ne su yi mene? Su yi musulunci, mu je aljanna tare da su, su yadda da Annabi Isa, su yadda da Annabi Muhammad, su bi Annabi Muhammad bayan Annabi Isa ya gushe, saboda Annabi Isa ya riga ya faɗi Annabi Muhammad zai zo. Akwai a Bible, akwai a musulunci, akwai a Qur'ani. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Wannan aya akwai ta a Bible, akwai ta a Qur'ani mai girma. Wannan kenan. Saboda haka ba wani addini sai musulunci, babu wani addini sai musulunci, ba wani addini, Malam Nuru Khalid, sai musulunci. Malam Nura Khalid, ba wani addini sai musulunci. Musulunci bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. Wannan kenan. Saboda haka wannan maganan da malam yake kanta, wallahi ku za abalat ne, wallahi wahayin shedan ne, wallahi ba yi da magabaci ko mutum ɗaya a ciki. Wallahi bai da magabaci. Yawa, bai da magabaci, bai da magabaci a kanta. Ta fito ne daga aljihunsa. Wannan kenan. Bari mu je gaba na.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan? Saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa.
Yawwa, to wannan magana ma ina da magana a kanta. Idan muna so mu magance cin zarafin addinin mu, sai mun hana namu su dinga tsokanowa. A'a, wannan ba ka'ida bace mu tsari da malam. Wannan ra'ayinka ne. Malam, ƙasan nan an jima ana zaune lafiya. Me dalilin da ya saka Kristoci, me yasa Kristoci a baya ba su ɗaukan Qur'ani su yaga? Shin mu mutunta littafin su ne? Akwai wani wanda ya taɓa ɗaukan littafin su ya yaga? Daga baya suke ɗaukan littafin mu na Alƙur'ani su taka da kafansu su yaga shi? Babu. Shin akwai wani wanda ya taɓa zagin Annabi Isa a cikin mu da suke zagin Annabi Muhammad? Idan wannan lasisi ne? Wannan ba shi ba ne. A'a, manufa ce ta yunƙurin tada fitina, kuma kai ka sani. Dan a cikin maganarka a can ƙarshe ka faɗa. Bayan da za mutum ya je ya ɗauko kwangila yana so ya tada fitina, kuma kai yanzu ka zo kan musulmai su ne kake ganin laifinsu, saboda kawai ka'idan na naka ke ba da kai. A mana laifi, a mare mu, a tokare mu, a hana mu kuka, kuma kai ka zo kana kallon laifin mu yanzu, Malam Nura Khalid. Kuma kai musulmi ne a cikin mu, har ma kai malamin addinin musulunci ne. Haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Har abada yaddan da kake nema, na rantse da Allah ba za ka same shi ba. Wallahi ba za ka samu ba. Kuma ya kamata ka sani a cikin su akwai waɗanda suna maka kallon me fuska biyu ne kawai. Yawa. La ilaha ula wa la ilaha ula, dan da hankalinsu da ilimin su da komai sun san komai. Yawa. Shine. Saboda haka a ƙasan nan an ɗauki tsawon lokaci ana zaune lafiya. A da, a lokacin da Deborah, waye ya zagi Annabi Isa da ta zagi Annabi Muhammad? Waye zagi Annabi Isa da ta zagi Annabi Muhammad? Daga ra'ayinta ne da abin da ta ga dama ta yi akan wa'azi, ta yi wannan rashin mutuncin nata. A shekaran 2005, a garin nan da aka yi maganan an yaga Qur'ani 2005, waye ya yaga Bible suka yaga Qur'ani fitina ta tashi? Waye yaga Qur'ani? Waye ya yaga Bible da suka yaga Qur'ani fitina ta tashi? Me yasa ba za ka mana adalci ba, malam? Me yasa ba za ka mana adalci ba? Me yasa ba za ka mana adalci ba alhalin kai namu ne? Me yasa? Me yasa?
Yaddan su kake nema, har abada ba za ka samu ba. Na rantse da Allah ba za ka samu ba. Ka tsaya kawai a matsayinka na musulmi, kai musulmi ne kawai, shine. Yawa, alal akalli ka mana adalci. Idan ba za ka iya faɗan da maganan da zai faranta mana rai ba, ba za ka iya yi mana adalci ba, ka ja bakin ka kai shiru mana. Dole sai ka yi magana ne? Ba dole sai ka yi magana ba. Yawa, a dole sai ka yi magana ba. Yawa, amma wannan maganganun naka a wajen masu ilimi tunzura, wallahi tallahi masu ilimi ne, tunzura malamai ne, tunzura malamai ne. Ta yi wahala jahili ba zai hango hatsarin maganganunka ba da ƙoƙarin ba da kariya ma wanda ba musulmi ba akan rashin gaskiya, akan laifin da mu aka mana ba daidai ba. Yawa, idan yi magana kuma ku fito ku ce ana muku kaza. Yawa, alalin ku kuke tsokanowa, kuke tsokanowa. Yawa, ku kuke tsokanowa. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya samu wani lafiya. Mu je gaba.
Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani
To, a nan wajen ya ce idan muna son waɗannan abubuwan su yi daraja, da Alƙur'ani, da annabinmu, da musuluncinmu, da Allahnmu, muna so su yi daraja, to kada mu taɓa nasu. To a faɗa a yanzu, waye ya taɓa nasu? Shin wannan rigiman da ta ɓarke, shin littafin su aka zaga ne? Malam Nura Khalid, ba fa littafin su aka zaga ba. Abu na biyu, wannan fitinan da ta tashi, shin Malam Nura Khalid, annabin su aka zaga ne? Ba annabin su aka zaga ba. Wannan fitinan da ta tashi, wanda shi wannan fasto ya shigo a matsayinsa na mai ilimi, ya shigo ya zo yi wannan magana, shin wai Allahnsu aka zaga ne? Allahnsu aka zaga? A'a, wani personal abu, wani personal mutum ne individually ake magana akan sa, akan ya mutu. Shine shi kuma ya taso sai ya zo ya afka wa addinin. Me dalili? Ganin darajan addinin mu ne baya yi, ganin kiman addinin mu bai yi, ganin kiman mu mu musulman ne baya yi, ganin kiman annabin mu ne baya yi, ganin kiman Allah mu ne baya yi. Duk ba su fi ƙarfin zagi da cin mutunci a wajensa ba. Amma shi da kansa ya sani a cikin littafinsa akwai ayoyi da suke tunkuɗe me suke maganganu masu zafi akan addinin mu, kamar yadda mu ma a cikin littafin mu babu wanda ya isa ya hana mu karantawa. Kenan yanzu saboda mu kare mutuncin wani addini, kana ganin wayannan ayoyin namu daina karanta su ne, Malam Nura Khalid? Ya za mu yi da su? Kuma a anta a'lamu amillah? Shin kafi Allah ne sanin me gobe mu zai kasance? Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki ƙarara yayi bayani akan matsayin su. Allah madaukakin sarki shi yayi bayani akan matsayin waɗanda suke cikin addinin, amma kuma sai ya hana a zagi addinin, amma kuma bai ce addinin a mutunta shi ba. Cikin Suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki ƙarara yake faɗa, yake cewa laqad kafara alladhina qalu, Allah ya ce haƙiƙa sun kafurce, alladhina qalu, inda suke cewa inna Allaha huwal masih ibn Maryam, inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yanzu kenan a mizanin Malam Nura Khalid, wannan ayan kar mu karanta shi? Ko su Kiristoci ba san akwai wannan ayan a cikin Alkur'ani ba? Ko kuma yanzu wannan ayan mu cire shi kenan kar mu karanta, malam? Saboda mene? Saboda Allah madaukakin sarki shi ya faɗa akan cewa sun kafirce wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne kuma shi Allah ne. Sai mu bar wannan, sai mu daina wannan karatun saboda mu mutunta nasu addinin? A'a, Allah bai faɗi wannan ba. Amma Allah da ya turo Annabi Isa shi ya turo Annabi Muhammad. Wannan ayan kenan mu daina karanta shi? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sannan Allah ya ce wa qala Almasihu, shi Masihu ibn Maryam, Annabi Isa ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il, ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah, shine ubangiji na, shine ubangijinku. Innahu may yushrik billah, Allah ya ce lalle wanda ya shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, wa komansa shine wuta. Wa maliz zalimin min ansar. Saboda haka azzalimai ba su da mataimaki. Wannan ayan kenan, saboda dai taba mutuncin addinin wasu wanda ba addinin Allah ba ne kenan, ba da mu karanta ba yanzu. Wannan fa ita ce kaɗan daga cikin ɓarnan da ake ƙoƙarin yaɗa ta. Wannan shine kaɗan daga cikin ɓarnan da ake ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ayan akwai shi, kuma fastocin sun san akwai, mutanen da suke cikin addinin Kiristanci sun san akwai, kuma a da kuma ake zaune lafiya da su. Ba za su zo su yaga mana Qur'anin mu ba, ba kuma za mu yaga Bible ɗinsu ba, ba su zagi annabin mu ba, ba mu zagi annabin su ba. To ya aka yi aka koma ana haka? Wallahi ka san dalilin da yasa aka koma ana haka. Contract ne na wasu ƴan siyasa ne suka sababa fitina, amma ba abin da ke cikin addinin ba ne. Ka sani, kai ma ka sani, saboda kana cikin ƙungiyar Interfaith, ka san komi. To amma ya zaka zo kana juya laifi kana mayarwa kan musulmai? Shin irin waɗannan ire-iren waɗannan ayoyin babu su a Bible ne? Akwai, akwai ire-iren su, amma kowa ya riƙe littafin sa ya sani. Yawa, kuma haka ake zaune a da. Yawa, ga gidanka da ga gidan Krista, haka ake zaune. Ga a primary za ku haɗu da kai da Krista a mene? A primary, ajin ku ɗaya, addinin ka daban, addinin sa daban. Zai je cocin sa, zaka je masallacin ka. Amma ana zaune lafiya. Suwa suka haddasa fitinan tsakanin rigimar Kiristoci a Najeriya? Shin addini ne? Shin manufar addini ne? A'a, manufa ce ta siyasa. Manufa ce ta siyasa, manufa ce ta son zuciyar wasu, manufa ce ta neman kuɗi na wasu. Kuma kai ka san wannan, kuma sai ka je ka ebo laifin ka zo kana jibga mana? Saboda me? Saboda ba mu da bakin magana? Ko kuma kawai saboda manufofi na kara aljihonku, manufofi kawai na mene, na ku tara duniya, kawai saboda wannan manufar. To saboda haka idan yanzu a fahimtan irin su masu fahimta irin nasa ne, to irin wayannan ayoyin kar a karanta su. Ga su Allah ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirce wayanda suke cewa Allah uku ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi ɗayan ɗaya. Allah ya ce wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah ya ce idan ba su hannu akan abin da suke faɗa ba, to azaba mai girma zai samu kafirai, azaba wanda yake mai girman gaske, mai radadin gaske. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah sai nemi gafaransa ba. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Sai Allah ya ce mal masihu ibn maryam, Allah ya ce shi fa annabi Isa, mal masihu ibn maryam, masihu annabi Isa dan Maryam bai kasance komi ba illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi ne kaman annabi Musa, annabi ne kaman annabi Nuhu, annabi ne kaman annabi Salihu, annabi ne kaman annabi Muhammad. Qad khalat min qablihi rusul, annabawa sun gabata kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma amintacciya ce mai gaskiya. Kana ya akulani ta'ama, dukkaninsu suna cin abinci. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Allah ya ce dubai da muke bayyana musu ayoyi a fayyace. Yanzu Malam Nura Khalid, wannan ayan sai muke karantawa saboda akwai Kiristoci a Najeriya, ko kuma ko ba su san akwai wannan ayan a cikin littafin mu ba? To sun san akwai wannan ayan a cikin littafin mu sama da shekara 1400 da wani abu, kuma ba mu yi faɗa da su ba sai a dalilin siyasa shigowanta. Shegiyar democracy da ta jefa mutane a cikin fitina. Tukunna sai da ta zo ta haddasa bala'i wa mutane, ta haddasa politicians suka sababa fitina wa al'umma kafin aka kama faɗa a tsakanin Kiristoci da mene da musulmai. Shin wannan yanzu ba da mu karanta ba kenan? To a baya malaman ba su karanta ba ne? Shin ba su karanta ba? Ba su karanta ba, ba su yi tafsirin sa ba? Sun yi, amma an zauna lafiya saboda kowa ya riga ya san addini, ana magana akan addini batu ne na kuduri. Yawa, batu ne na kuduri. Saboda haka wannan abin da kake faɗa duka ba shine mamba'in matsalan ba. Yawa, matsala ce wacce wasu wawaye suka samar a cikin mu. Allah madaukakin sarki ya sake cewa, Allah ya ce, wato ainihin Allah ya ce qul ata'buduna min dunillah. Allah ya ce yanzu ka ga musu, shin za ku bauta mu wani sabanin Allah? Ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda baya da ikon mallakan cutarwa ko amfanarwa a gare ku. Sai Allah ce wallahu huwas samiul alim. Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim wanda yake masani.
Saboda haka Malam Nura Khalid, wannan abin da kake kai ɗin, wallahi tallahi kuskure ne mai girman gaske, kuma zai iya taɓa aqidarka, zai iya taɓa musuluncinka. Ka koma ka je ka gyara shi, dan aqida ce, babin aqida ne, ba maganan wasa ba ne. Allah ya samu gani. Allah ya sake cewa qul ya ahlal kitabi, Allah ya ce ya kuma abuta littafi. Su waye ne mabuta littafin? Su ne dai kristocin Allah yake kiransu. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, la taglu fi dinikum, kada ku ƙetare akan addininku, ghairal haqqi, sabanin gaskiya. Sai Allah ce wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu, kada ku bi san zuciyar mutanen da sun bata, min qablu, tuntuni, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun bace wa hanya wacce take madaidaiciya. Sai Allah ce lu'ina alladhina kafaru, Allah ya tsine ma waɗanda suka kafirce, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila. To ka ce kar a zagi, ka ce kai a ci mutuncin, a ga mutuncin wani addini. To gashi wasu ƴan addini ne Allah ya ce musu lu'ina, Allah ya tsine musu, Allah da kansa. Kaga kenan Allah bai mutunta me wato ainihin masu riko da addinin ba, amma kuma ya saka yi me addinin da suke kai. To wannan shine karatun da malam bai gane shi ba. Rashin zagin addini daban, mutunta addinin kuma daban. Mutunta addinin aqida ne, ko da wasa ba a mutunta wani addini sai musulunci. Dan mutunta wani addinin yana gwada cewa akwai mene, ka yarda akwai wani addini kenan, wannan kuma kafirci ne, lakum dinukum waliyad din. Amma rashin zagin addinin wannan kuma umarnin Allah ne, ya gaya maka kar kai haka saboda kar a zagi Allah na gaskiya. Wannan karatu ne mai tsada da ya kamata malam ba za ka same shi ba sai a hannun malaman sunna, sai a hannun malamai waɗanda sunna wato ainihin ta ratsa cikin kwakwalansu, sunna ta ratsa musu zuciya, kuma malaman sunnan suka shayar da su tukunna.